Kayan nan yayi. Ah, a wannan sai na bi su na ga inda suka je, domin kayan nan irin namu ne na manyan mutane. Yawwa abokina, ya garin?
Lafiya.
Da Allah, wasu 'yan mata guda biyu, da 'yar doguwa da wata gajeriya mai bulle, ka gan su?
Na gan su, tufafuwa ne nan suka yi.
Alhamdulillah. To ya ba in gane gidan da Allah?
Kwanar da suka yi ga na ɗaya, na biyu, gidan iyana.
Ina shan kwanan nan.
Eh.
Gida na ɗaya.
Na biyu.
Wa alaikum salam. Lalle.
Na?
Dan gajiya.
Barka da. Ya gajiya ya?
A gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya jama'a kuma?
Lafiya ƙalau.
Wa jalla.
Kai da daman kake sallama. To lafiya dai.
Watan gani ne Alhaji. Kin san ya saba abun arziki. Duk shekara in ta zo yana tara bayin Allah yi ta ba su, ya ta ba su kamar za su kare ba za su rage. To sai na ga ga yara ga tsofaffi ga matasa ana ta karɓa kayan Allah nan zakka. Sai na ce to ban san ki ba, matsayin ki da kuma ake gaisuwa ake mutunta a unguwa, bari in zo in gaya miki ke ma ki je gurin nan ko Allah Ubangiji zai sa a dace.
Ai mutumin kirki ne a unguwan nan, in gaya maka. Wajen rabon zakka mu ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Ai an ce da sa'a da zafi zafi kan da ki ƙarfe.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka yanzu kullum jawo gidan zan yi in tafi.
Allah ya taimaka.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode, a gaida mutan gidan, na gode. A gaida mutan gidan.
To insha Allah. Zauna da muke gida. Yarinya da kallo duƙeƙiya an ce mu shiga nan kuma kawai zuwan ga wata ta fito. Ki je inda kwaɗayi ne, ki je wajen alhajin. Ni da na biyo mu ba kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
An yini lafiya?
Lafiya lau.
Me za a kawo maka?
Da me da me kuke da shi?
Muna da samo, muna da tuwon shinkafa, muna da amala, muna da farfesun kifi, muna da soyayyen kifi, muna da soyayyen nama, muna da naman rago, muna da naman sa.
Ah, to kina ji. Duba daidai wanda ya fi dacewa da ni. Kika.
Haka ne?
A karki damu.
Ok, to shikenan.
Yawwa. Yarinyar nan ce, wallahi ita ce yarinyar nan ta kwanaki. Allah ita ce wannan. Yau za ta taimaka mun ɓarje hajata, ɓarje gumina, in ci dukiyata. Billahi lazi.
Salamu alaikum, ranka ya daɗe, gashi.
A'a, haka da wuri?
Eh wallahi. Ai ka san dole mu mutunta kwastoma.
Eh, a ai customer.
Domin dan gobe ka dawo.
Ba kaɗan ba.
Allah sarki.
Ba kaɗan ba. Kin burge ni.
Haka kai?
Ai kin kawo min abin da yake faranta rai, duk a abinci na fi son wannan.
Allah sarki. Allah sarki.
Eh. In ga wannan?
Eh.
Rike.
Aha.
Cire na abincin, ragowar naki ne.
Ok, haka za a yi?
Amma ya an gama.
Wayyo Allah na, na gode, kai kai. Gaskiya kan na gode sosai da sosai.
Kin ga, ba komai, hungo. Samun account number ki.
A'a.
Kar ki damu.
Ok, to gashi na saka.
Samun lambar ki da sunanki.
Ok.
Yanda ina tura kuɗi zan ga sunan.
Ok, to gashi. Fatima.
A Fatima, ba matsala?
Na'am. Ba matsala.
To zauna mai magana ma.
Ok, bismillah.
So nake Fatima, za mu ɗan fita da ke in dai ba wanda ya riga Alhaji Umaru. Muka je muka ɗan hole, aka ɗan ji daɗin arziki. Kika taimake ni na wanke cutar da take cikin zuciyata. Sai ki dawo da safe, ƙarfe nawa kuke buɗe wajen cin abincin nan?
Ƙarfe 8.
To ƙarfe 7 ne alƙawarin duk abin da zan gama kafin ƙarfe 8 in dawo da kenan.
Malam, me kake nufi?
Jin daɗi.
Jin daɗi kaman yaya?
Saɓata juyata.
Saɓata juyata da wa?
Da ke.
Ban taɓa tsammanin wannan furucin daga tattare da kai ba. Ina maka kallon mutumin arziki. Ban taɓa kawowa za ka yi min wannan furucin ba. Amma Malam Umar, bari in maka wani example. Yanzu a ce ‘yar uwarka ce, ko yarka, ko jininka, ko ɗan uwarka, ko ɗan uwanka. Ka ji wannan aka yi musu wannan furucin. Dan Allah za ka ji daɗi? Ka yi tunani.
To ita magana jin daɗi, ina ruwan wannan karatun da maganar da nake? Haɗin kanki nake nema, ki bani in je in gamsu, ki gamsu, ki ci arziki.
Dakata Malam Umar, ko dan mu ka gama aikin banza a zube, shi yasa zaka zo muna ƙoƙarin rufawa kanmu asiri, ka gama aikin banza a zube, shi yasa kai min wannan furucin. To ni Fatima ba haka nake ba. Me yasa idan kun ga mutane suna sai da abinci sai kuna musu kallon kamar irin 'yan iska wanda ba su san me suke ba? Eh?
To me ka zace iska anan?
Gashi me kake nufi saɓata juyata? Kuma sannan za mu je ƙarfe 7 in da ke. Me hakan yake nufi?
Yanzu dan ka je gidan mai ka buɗe bututu an zuba ma mai sai a ce ɗan iska ne kai?
Ɗan iska ne mana. Ɗan iska ne mana. To malam, ka dakata ka ji. Ni ba haka nake ba. Ni ba haka nake ba. Na tsaya ina sai da abinci ne domin na rufa wa kaina asiri, na taimaki ƴan uwana da dangina. Ba haka nake ba. Ba zai kasance a ce dan ka zo da kuɗinka ba, wasu ƙasƙantaccen kuɗinka, ka tsaya ka wulaƙanta ni akan wannan kuɗin ba. Tashi ka fita min daga nan gurin. Fita min daga gidan abinci.
Ke ne ke da ki arziki, wallahi hayata hayata yayi gabas kin yamma, kina dawa kudu zai arewa, wanda ba ta da rabo.
Allah ne ke bada arziki, ba kai dan adam ba. Baranta ne ka zo kana min wani shouting, kana ɗaga min murya, ka fita min daga gidan abinci.
Ke da yau da mace ce ma ke, ni ai kaddara ce. Ki an shasha ki ci zauna ki bi ni ki ci arziki ki more, wanda yanzu ke da gasa ki akai asara zan ba za ki mai ba. In farfesu na sa aka mun ba za ki mai ko ba. Ni ma ban san kaddara ba.
Daga cikin abinci, ka fita min daga gidan abinci.
Ba wani abu.
Haba.
Allah zai ba gaba.
Mutane Ba dama su zo su tadda kai kana sai da abu, shikenan kowa sai ya kawo maka maganganu da ba su dace ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Na ji kina ta ɗaga murya ke kaɗai.
Wallahi ni da wannan mutumin ne, ki ga mutum kamar mutumin arziki, wai ya zo ya sai abinci ya kama min wasu maganganu da ba su dace ba.
Shi wanda ya fita yanzu kenan?
Shi wanda ya fitar daga yanzu, shi yasa na ƙara mata.
Da sun ga mun fito titi muna sai da abinci sai su ɗauka yawon banza muke ko kuma bin maza. Ki yi haƙuri, ba don maraicin mu ba me zai kawo mu titi har mu dinga wannan sana'a?
Wallahi kan ba don maraici ba za mu yi wannan sana'a ba. Mu da muka zauna muna son mu rufa kan mu asiri, amma a hakan ma ba mu tsira ba.
Ki haƙuri. Mu je mu ci gaba da aiki.
Mu ci gaba da aiki.
Gyaran murya.
Komai akwai, ranka ya daɗe, ka samu waje ka zauna yanzu dai me za a kawo maka?
Zuwa ne nan in ɗan ci abinci hakan, ɗan samu wani abu mai ɗan sanyi in sha. To kuma sai na ga duk wani abu ma da zan buƙata ai ba ike ba. Kin daɗe a nan ne ko sabo zuwa ciki?
Na daɗe a nan.
Ko da yake ba ma wannan ba, da Allah. Baiwa Allah, me sunanki?
Ba gayan sunana ba.
Rakiya sunanki? Rakiya, wato sunanki suna ne mai mutunci mai daraja. Duk inda aka samu Rakiya an santa tana da kima, Da daraja kuma da san al'umma.
Yanzu dai me za a kawo maka?
Ah, Rakiya.
Na'am.
Da Allah kawai ki ban haɗin kai.
Ban gane haɗin kai ba.
Mu fuskanci juna mana.
Dakata. Kai ne ka biyo Sista Fatima rannan ko? Shine yau ka dawo kaina. Ka san Allah? Ni ba Fatima bace da zan yi maka sanyi, na fi Fatima in gaya maka ni wuta ce. Za ka wuce ne ko sai na maka ihu na tara maka jama'a a nan waje?
Fangi fangi kalan matsiyata ba za ki arziki ba. In Allah da na daina zuwa nan tunda duk matsiyata ne ko a wajen. Ana neman ku da arziki kuna wulaƙanta kanku.
Je ka, ka je. Ni fa na fi Fatima zafi. Za ka bar nan wajen ne ko yaya?
Bai gaji Bai gaji arziki ba, arziki yana bin ku dala kuna shirme.
Na da Allah inda masu kuɗi suke ma har za ka nuna kanka a wajen? Matsiyaci irin ka? Dan Allah ya hore maka abin da bai taka kara ya karya ba? Aikin banza kawai. Mutum bai san darajar mutane ba.
Ni na ji labari an ce wai iska tana karya alwala.
Ƙwarai kuwa.
To ai ni ran nan ranar Juma'a na tafi masallaci, kawai sai ga wata gagarumar guguwa ta taso ba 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 ba. Guguwar nan ta zo gaba ɗaya ta rufe ni. Ta mun buɗe buɗe da kaya na farare da amma sai da suke bir saboda ƙasa. Wato wannan gabar dai ana nufin sai na zo na wanka na wanke kayana na sake alwala sannan zan yi sallah.
A wani iska ce ta guguwa, iskar duniya ce wannan. Abin da ake bi wata iskar tusa.
Tusa?
Eh.
To tusa guda nawa take za ta kare?
Ko ya take ne da ta fito ta kai almaka.
Dan abin da zai aika kut kenan ta kare.
Ko ya Inda ta fito alwala ta kare.
Kai.
Sai an sake.
Ni fa wannan zai ba.
Yanzu ka ga komai ya sauƙaƙe maka.
To kamar yaya?
Yawwa. Rayuwa ta zo ƙarshe. Abin da ya ka fita yanzu ka ɗauka rayuwarka, ɗabi'arka ta zama gaskiya ce kawai. Rigar sawarka ta zama gaskiya. Komai naka ya zama gaskiya shi ne. Kar ka manta, ita gaskiya da ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa iyaki duniya. Ita ko ƙarya in banda fajirci da tozarci babu an take sakawa sai lalacewa.
Shikenan, na gode baba.
Gyaran murya.